Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da wannan rana ta Juma'a, babban rana. Allah ya sada mu da alkhairan da ke ciki. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV. Channel da muke kawo muku bayanai da suka shafi magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. A yau da yardan Allah subhanahu wa ta'ala za mu kawo muku ɗaya daga cikin sirori na Suratul Yasin. Kamar yadda muka saba mun ka kawo muku asrar na Suratul Yasin da yawa, ko ba don komai ba saboda muhimmancin Suratul Yasin a Alƙur'ani mai girma, kasancewan ita ce zuciyan Alƙur'ani. Sannan na biyu, idan ka san addu'o'i daban-daban to ka samu babban makami. Tun na fiyayyen halitta Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yana cewa addu'a wa salahul mumin, addu'a ita ce takobin mumini. Saboda kana da buƙatan kasan addu'o'i daban-daban wanda za ka iya amfani da su a duk wuraren da suka dace. A wannan sirri ta Suratul Yasin, ko in ce fa'ida ta Suratul Yasin, ana amfani da ita musamman idan ana son a hana wani sace-sace ko a hana wata sata, ko mu ce sace-sace, ko shan giya, ko zina, ko shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da sauransu. To za ka iya amfani da wannan sirri na Suratul Yasin da za mu yi bayani idan kuna. Har wa yau ana amfani da wannan sirri na Suratul Yasin wajen neman rinjaye. Idan kuna takarar wata kujera da wani, shin kujerar na siyasa ne ko kuwa a makami na ofis, wani na nema kana nema kuma kana son kai nasara a kansa, za ka iya yin wannan sirri na Suratul Yasin da za mu yi bayani. Har ila yau idan kujeran siyasa ne shi ma za ka iya yi. Kuma idan ɓangare ne na neman aure, kana neman aure, iyayen wajen uba ko wajen uwa sun ƙi yadda ka tsakaninku, ga soyayya tsakaninku amma sun ƙi yadda ka aure ta, ko kuwa iyayensa ne suka ƙi amincewa ya aure ki, shi ma za ki iya yin wannan sirri na Suratul Yasin. Kuma kamar yadda muka sha faɗa, idan ba za ka iya addu'a ba, za ka iya sa wanda ka amince da shi, kake da sika zai ma ya yi a madadinka. Misali waɗanda ko dai ba su da lokaci ko kuma karatunsu bai kai Suratul Yasin ɗin ba, saboda haka ba za su iya yi ba. Za ka iya sa wani ya ma amintacce wanda ka yarda da shi. Amma babban abu in kana son addu'anka ta riƙa tafiya shine duk wanda ka sa aiki ka biya shi haƙƙinsa, ka kyautata masa, ka faranta masa rai. Allah ya sa mu dace. Kafin faɗa muku wannan sirrin, muna roƙon arziki ga waɗanda wannan shine karon farko na zuwa wannan channel tamu mai albarka, channel wadda take ƙunshe da abubuwa masu yawa na amfanin al'umma. Da ku daure ku duba da ƙasan wannan bidiyo, za ga inda aka rubuta subscribe da jan rubutu, sai ku danna alamar subscribe ɗin nan. Za ga alamar ƙararrawa shi ma daga gefe, shi ma sai ku danna sa. Wannan zai sa duk sanda muka yi sabon bidiyo a sanar da ku. Rashin yin haka muna iya yin wasu abubuwa masu amfani ba tare da kun sani ba. Ku yi sharing wannan bidiyo saboda wasu amfana. Kar ku manta ku danna man like domin hakan na. Yanzu ku biyo mu cikin shirin domin ku ji yadda ake wannan wato sirri na Suratul Yasin. A da farko ana karanta Suratul Yasin ne ƙafa 7. Idan aka zo kowace mubin daga cikin mubin da muke da su a cikin Suratul Yasin guda 7, za a karanta wato ya ƙaharu, sunan Allah kenan, ya ƙaharu ƙafa 313 a kowace mubin daga cikin mubin ɗin nan guda 7. Kuma ƙafa 7 ake karanta Suratul Yasin ɗin. Saboda haka Za ka karanta suratul Yasin ƙafa 7 a kowace mubin daga cikin mubin ɗin na suratul Yasin, sai ka karanta ya ƙaharu 313. Ana so ka yi wannan addu'a ne tsakanin magaruba da isha, tsakanin sallan magaruba da sallan isha'i. Idan ka idar da wannan Yasin ɗin guda 7, wanda a kowace mubin ka karanta ya ƙaharu 313, sai ka ɗaga hannu. Idan nasara ne, ka roƙi nasara. Idan wani kake son ya bar sata, ka roƙi ya bar sata. In wani kake son ya bar zina, ka roƙi ya bar zina. In wani yake shaye-shaye kake son ya bari, Allah ya shirye da shi, ka roƙi wato Allah akan wani wani, Allah ka sa ya bar abu kaza. Haka za ka yi wannan aiki na tsawon sati guda, wato kwana 7 za ka yi kana yin wannan suratul Yasin ƙafa 7, kowace mubin ya ƙaharu 313 za ka yi na tsawon kwana 7. Da fatan an fahimci bayanin nan dalla-dalla, saboda muna so wato idan ka ji bayani ka fahimta da kyau, ka yi shi da kyau, saboda kar ka samu kuskure. Don wani lokaci samun kuskure yana iya hana a samu natijan da ake nema. Ƙarin haske yana da muhimmanci duk sanda za ka yi addu'a kowace iri, ka fara da istighfari, ka yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda tana sa a karɓi addu'a. Sannan ka yi hailala, wato la ilaha illallah, ka ƙara jaddada imaninka da miƙa wuyanka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Yana da matuƙan amfani farkon addu'a, ƙarshen addu'a ka yi wannan. Abu na biyu, kada ka yi addu'a kana shakka. Ka riƙa yi da good intention, wato zuciya mai kyau da kyakkyawan niyya. Abu na uku, ka daina gaggawa kana so yau ka fara ka ga biyan buƙata. Ta yi sanda kai sai ka ga abin da kake fata in ya bar abu ne bai bari ba, in kuma nasara ne ka ga nasaran bata zo ba. Ka yi haƙuri ko da ka kammala addu'a, ka yi haƙuri ka jira. Saboda da yawa wani lokaci muna guduwa mu bar ladanmu wajen gaggawanmu. So wayannan su ne ƙarin haske da zan mana. Ina da tabbaci insha Allahu azim jama'a za su amfani da wannan addu'a, kuma tana cikin addu'o'i mujarrabai. Kamar yadda kuka saba kuna kiran mu ku ce abu kaza da muka bayar kun yi kun ga biyan buƙata, wannan ma insha Allah za ku kira mu, za ku tabbatar mana da biyan bukatan wannan addu'a. Allah ya biya mana buƙata. Sai dai fa kar ku manta ku riƙa fa mu a cikin addu'o'inku. Muna tsananin buƙata, mu masu rauni ne, masu laifi ne, fuqara'u ilallah, mabukata ne zuwa ga Allah. Allah ta'ala ya amshi addu'o'inmu, ya tausaya mana tausayinsa, ya sanya mu cikin waɗanda zai gafarta mu laifukansu, ya sanya mu cikin aljanna maɗaukakiya. Allah ya saka mu iyayenmu da alkhairi, waɗanda suka riga suka rasu ya gafarta musu, waɗanda muka saura da su Allah ya sa mu rabu da su lafiya. Allah ya ma 'ya'yanmu albarka, ya shirya mana su, ya sanya su su zamo masu ba da gudunmawa a wannan addini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.